To, masha Allah, Asma'un Kano, Asma'un Jigawa, Asma'un Sokoto, Asma'un Zamfara, Asma'u Chadi. Baby Nice ta ku kai tsaye inda za mu ɗora a cikin wannan labari na bazawara mai nasha-nasha, inda masu sauraro idan kuna sane ina sane mun tsaya ne a inda yarinyar nan ta taɓata da lafiya ake cewa ta duba ta, kuma lokacin aka ce ko da ƙaramin ko da babban ne yake cikin halin da yarinyar take ciki ya kamata a ce an tausaya masa bari ya ƙaramar yarinya kamar haka. To lokacin wai me ci gaba da faruwa bayan kin tafi dubiya?
Ai ban je dubiya bai zo sai nake gaya mishi na ce ashe dama abin da ya same ta kenan, baka gaya min ba? Sai ce min eh, waye ya gaya min? Sai na ce ai wane ya zo ya gaya min.
Haka.
Sai ce to ba sai kin je ba.
Yace?
Eh, sai na ce mai to saboda me? Sai ce min ai babana ya ce ba sai na je ba, kawai Allah ya bata lafiya. To na dai ringa kuka lokacin na nuna mishi dan girman Allah ya bani in je in ganta. Sai ce ba sai na je ba. Kullum ne mishi magana sai ya ce in bari sai gobe, da ya ga na takura mai. Kullum na ce mai sai ya ce min in bari sai gobe. To ana haka rana ɗaya kawai sai ya zo. Akwai dama kanwata a guri na lokacin da na haihu.
Lokacin kin haihu ta cigaba da rashin lafiya?
Eh mana, lokacin na haihu. Sai kanwata wata ce min ita fa tafiya gida za ta yi. Sai na kira shi a waya na ce mai to kaji ta ce min tafiya za ta yi. Sai ce to ta jira ya zo ya kai ta. To sai ta jira shi ya zo yana ɗaukanta, ashe da ya zo ɗaukanta kawai sai ya ajiye wayoyin shi a gida. Bayan ya tafi sai aka yi ta kiran shi a waya haka muna zaune ni da matar tashi. Aka yi ta kira irin da ya kira kawai ya ɗai ɗan wuce misali. Eh, sai na ce mata ki shiga ɗakin mana ki ɗaga wayar. Sai ta ce a'a ni in ɗauki wayar. Na ce a'a ke dai ki ɗaga. Dan ni lokacin ma haka na ɗan fito da kayan jariri ina ɗan wankewa. To kawai sai ta ɗaga wayar. Tana ɗaga sai na ji tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In ji yaushe? Sai na ce mata rasuwa ta yi ko? Sai ta ce min, sai ta yi min shiru kai. Da ta yi min shirin nan kawai sai na fita. Na a lokacin yarinya da tana guri na lokacin da ya daina ɗaukan nan nata kwata-kwata, akwai wata mata haka a kusa da mu, ita kuma tana son yarinyar. Sai take ɗaukanta. Kullum za ta aiko ta ɗauki yarinyar. To kawai sai na fita gidan matar. Ina shiga sai ta ce a yau me jego ce haka an fito. To kawai sai na fita. Da na fita sai na kuma shiga wani gidan. Duk dai a layin namu. To ina shiga nan ma sai suka kwata a'a me jego an fito kaza kaza. Kawai so nake kawai dai na rasa me yake min daɗi, na san ita ce ta rasu. Kawai ina fitowa wajen nan kawai na ji yawa sai matar ta biyo ni take ciwo. Yawa sai na koma gidan matar na ce dan aramun wayarki. Ta ce waya kuma ina wayarki? Sai na ce ai ban fito da ita ba. Tana miƙon waya kawai sai na sa kuka. Ta ce meye? Na ce mata ai wanta ce ta rasu.
Mata na kira sai kun yi tawakkali, koyin annabinmu ku ɗauki tawassuli.
Ta ce ta rasu? Na ce mata i ita ce ta rasu. To kawai na juya ita kuma sai na ga ta biyo ni matar gidan namu. Ta ce min in zo mu tafi. Sai na ɗau waya na kira babanmu na ce ashe rasuwa ta? Sai ya ce min eh kawai ki mata addu'a. Sai na ce mai to dan Allah kar a kai ta, a bari in ganta. Sai ya ce min kawai to. To mun tafi muna zuwa kawai sai na ga irin alamun ba kowa a gurin, sai dai haka mutane yan kaɗan. Sai na shiga gidan, ina shiga sai aka ce min ai tuni ma an tafi kaita. Ni dai gaskiya rabona dai da inganta dai tun lokacin ta ɗan ji sauƙin nan. Yawwa. Sai na ce an tafi a kaita, na ce aka ce i. Na zauna dai haka na yi ta kuka na yi ta kuka. Har dare yayi ma aka kama ruwa kawai ana ruwa da kawai sai na ayyano nake cewa umman mu yanzu wa zai sa mata kayan sanyi.
Allah sarki.
Sai ta kama dariya take cewa to ai shi yaro idan ya rasu Allah ya riga ya mishi rahama, ba shi da haƙƙin kowa sai na mahaifiyar shi. Su da ma idan suka rasu an ce ma wai ko ɗauke su ake a kabari, aka ce wai suna makarantar Annabi Ibrahim. Na ce Allah, ta ce i, na ce Allah ya sa ya kula da ita.
Amin amin.
Kawai dai na dinga ayyana wannan. To kawai inda dinga dai tuno ta haka sai in ta kuka. A lokacin dai kwana na ina ga 7 a gidanmu sai na koma gida. To tun da na koma dai a lokacin dai sai dai abu daidai dan ci gaba.
Abu ya ci gaba.
Amma kamar jikin ce lokacin haihuwa ko ya gyaru ne ko ya ne?
Eh, gaskiya lokacin da na yi haihuwa ta biyu ba, gaskiya ni dai ba abin da zan ce wai ya min na wani.
To amma ba ki gaya mana me kika samu karuwar ba.
Namiji ne, namiji ne. Namiji ne. To lokacin bayan na koma gidan dai haka muka dan ci gaba, idan an yi haihuwa ƴan uwana zai min alheri sosai, yanda ya bani kuma haka zai bata. Ya ce mata gashi, duk da kin ga ita ba kaiwa za ta yi ba. To ita ma idan ƴan uwanta suka haihu a can garin su, ƴan uwanta haka wanda suke ciki ɗaya, to haka yake yi. To sai ta nuna ai ita ya za a yi a ce yanda zai bata, tunda ita ai ƴan uwar shi ce.
Na gane.
Yawwa, yanda zai bata abu haka zai bani. Ai ba zai ma yiwu ba, kaza kaza. To shi kuma sai yake ganin ai ba dole ba ne ba abin da yake yi ko kyautatawa ce, niyya yayi. To dan akwai lokacin da ƙawarta ce ni ta haihu, muka je barka, ba shi da kuɗi, ya ɗauki ko 500 500 ne ya ba mu, ta dinga mita tana ita gware ya riƙe. Ai idan wasu ne suka haihu yana yin abin da ya fi haka, ya rasa nawa zai bayar sai 500 500. To lokacin gaskiya dai ran shi ya ɓaci sosai, sai ya ce to ai ba dole ba ne ba abin da yake, daga yanzu duk wanda ya haihu ya daina. Sai ta ce eh, ita gwara a daina. Kin gane ai saboda lokacin ta ga ai ni ce yar gari, ai dai idan ma ya daina ni za a cuta ko wani abu.
Ayyuwan wasu kenan.
Yawwa.
Kowa ya rasa.
Yawwa, kowa ya rasa. Sai ta ce ai ita gwara a daina din kawai. Shikenan kuwa sai ya daina gaskiya. Yawwa, dan lokacin gaskiya ko unguwa ce dai zamu je, sai ya daina bada ko sisin shi, ya ce ya daina. To kin ga ai ni ce nake fita unguwa ko?
Sosai.
Ni ce nake fita unguwa, ita sai dai kawaye, ni kuma kin ga ƴan uwa ne da ni anan. Lokacin dai haka da farko farko dai idan na nuna mishi cewar ka gani fa kakewa, tunda ita ba ta da matsala, kuma irin tana sana'a sosai, abinda na manta ban gaya miki ba, tana sana'a sosai. Ni kuma idan na ce wai zan yi sana'a, duk abin da na ce zan yi to sai dai in gaji in yi kyauta da shi, ba wanda zai zo ya siya.
Ba a siya.
Ba mai siya.
Ba a san kina yi ba?
An sani.
Amma ba a siya?
Ba a siya.
To.
Ko abu ne haka na dai na yara haka kace zaka dan yi alawa, madara, albishir, waye, yaran idan suna so. To sai dai fasa min magana ta ido ƴaƴanta in za su siya.
In za su siya?
Eh, ko su dan zuge window na haka, idan naga an ajiye kuɗi na san abu za a siya, sai a min nuni. Idan guda biyu ne sai a min haka. Eh, to ni ma ni da yadda ke yar budurwa ce, idan zan bata sai dai irin mun zo wuce ga ni ga ta, sai in manna mata a hannu.
Na siya.
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To haka muka dinga yi.
Ba ta barin su siya kenan?
Ba ta bari. Ba ta bari, sai dai idan nayi in za su tafi makaranta in ɗiba in ba su tafi. A dai siya. In ma an fara to za a daina, ban san dalili.
To mutanen waje ma ba sa siya?
Ba sa siya.
To.
Ba sa siya. To haka dai.
Ita kuma tana sai da kayayyaki ko?
Tana sayarwa sosai, tana sana'ar ta kunun aya, lemo, jinja, waye. Idan ma na ce zan yi kawai kayan yara haka wanda kin ga ya dan fi kawo kuɗi ƙananu, to za ki ga ba zai yiwu in ji ba, komai tana siyarwa.
To.
Komai tana siyarwa. To shi kenan sai na zo ana nan haka dai na yaye yaron, na kuma samun ciki.
Na uku.
Na uku. To tun da na samu wannan cikin kuma sai abubuwa suka daɗa canzawa kuma wani kala na daban. Yawwa, abin da na mance ban gaya miki ba, tun da na je gidan su ba a rabo a gidan. Kin gane? Ko meye shi, ko sallah ce ta zo, kin ga dai ai ko uwa daga ita sai ƴaƴanta, idan sallar nan ta zo naman sallah zaki ga ko ƴan robobi ne an siyo, kowa an zuba mai nashi.
An zuba masa, gaskiya.
Yawwa, to su ban da su.
Sai dai a daga ɗiba ana ci.
Yawwa, sai dai a ajiye shi a ɗakin ta, ba ma a kicin ba, tunda kowa kicin ɗin shi daban, amma tunda ita ce babba a sa a nata mana. To a'a, sai dai ta ajiye a ɗaki, da na ɗan taho gida sallah, inda na zo gida da sallah ina kwana. To idan na zo kafin in koma, to nama an neme shi an rasa.
Ya ƙare?
Shi kuma yayi ta mita yana ya za a yi daga siyan nama ya ƙare, sai ta nuna ai ita bata ma sanya aka ya ƙare ba. Ashe wai ita yadda take nuna mishi ko idan zan taho gida ne nake kwashewa, ni ban sani ba. Ni kuma wani abu ma idan aka suya nan daga gurin, to shikenan na ci rabona. Haka ake yi. Kuma kake ce wai gidan ana rabuwa da nama, ba a taɓa rabuwa da shi ba. Kawai dai ban san dalili ba. To lokacin sai na samu cikin nan. Tana ta dai irin wa'annan abubuwan, gaskiya ba za a yi rabo ba, irin dai wannan kin ga dai ai za a iya cewa ma zalunci ne ko? To har na zo ciki ya fara tsufa, ciki na yana tsufa, ita ma tana da ciki, kusan lokaci ɗaya muka samu ciki. To sai na zo naƙuda haka, ina zo ina Naƙuda, ba ni da lafiya. To abin da na mace ban gaya miki ba, akwai wata makociyar mu babba ce haka, kusan 'yar uwarsu ce ma, 'yar garin su ce. Gaskiya ko abu ne haka in ya ɗan dame ni, zan ɗan gaya mata, sai kiga ta ɗan bani shawara, saboda ni ban taɓa zuwa a gidanmu na ce ga abin da ta yi min ba. To sai na zo ina naƙudan nan, sai na shiga na same ta, na ce mata naƙuda nake. Ita kuma lokacin gaskiya ma ina tunanin mun fi sati ba ma magana da matar.
Da ita?
Eh, da abokiyar zaman nawa, eh.
Faɗa ku kai?
Ba faɗa, ai haka muke yi, sai mu daɗe ba ma magana.
Ba da kuma kayan atamfofin naki ba a lokacin?
Ai ina mata, ina yi sosai, ba wanda ya san dai ina yi, bari a ɗan yi maka faɗa. To sai na je na same ta, na ce ai naƙuda nake yi. Sai ta ce min to gaskiya tun daga abokiyar zamana ita fa ba za ta kai ni asibiti ba, in je in samu wadda muke zama tare, in ce mata ga abin da yake damuna, a ji me za ta ce. Sai na je na same ta, akwai wata wadda take zuwa har gidan tana mana kitso, tana mata. Sai na ce mata ina son dan miki magana. Sai ta ce to, ta zaso dai haka za ta dan gatsi na gatsi. Sai na ce mata ai naƙuda nake. Sai ta to Allah ya raba lafiya. Sai ta tafi. Sai na ce mata lokacin bani da waya. Sai na ce mata ki kirawo shi ki gaya masa. Sai ce ta yi to. Shikenan ta kira shi, ni dai ta ce min wai ta kira shi. Ta kira shi wai bata shiga ba. Sai na ce to dama asibiti za mu je a gani idan haihuwa ce. Sai ta ce to ku je mana, ai ba matsala. Ni kuma tunda na ga dai ita ce babba, kin ga ai ba damuwar mu je. Sai muka tafi da matar. Muna zuwa sai aka ce ai haihuwa ce, amma zan iya kaiwa ma 9 na dare, lokacin kuma la'asar ne. Shikenan to sai na ga ni ba zan haihu gaskiya a gida ba lokacin. Sai na ce mata to ya za a yi yau? Sai suka ce kai kuma irin dai suka ɗan gaya mana ko ba su da wuta ko menene. To sai ta tuno akwai wata nurse haka ana zuwa gurinta ana haihuwa, tana aiki a babban asibiti. Sai na ce to mu je gurinta. Muna zuwa ita ma ta ce eh haihuwa ce. Har ta ma bani guri, ta ce in dan dinga zazzagayawa haka, ta ɗan dafa min ruwan zafi ina sha. To ana haka sai aka kira ta a waya, aka ce wata ta haihu, ko mahaifa bata fito ba. Sai ta ce to bari ta je ta dawo. To ita kuma gidan matar kusa yake da gidan ƙanwata. Sai na ce mata to tunda fita zaki, ga number wayar ita wannan makociya tamu, ta karɓa, idan ta dace mana magana zan je gidan ƙanwata in gaya mata ai ina nan ma kaza kaza. Ta ce to ba damuwa, wai dan ka taba mu dai a gidanta. Sai na tafi gidan ƙanwata, ina ta dai naƙuda, ina ta naƙuda har magariba ta, ita mata bata dawo ba. Ta kuma wannan makociya ta wasu ta ce min ai girkin ta ne, bari ta je ta ɗan sa yara su yi girki, in bata sa su ba ba lallai su yi tunanin za su yi ba. Sai na ce mata to kin ga idan kika je ki ɗan jira shi, lokaci kaza yake dawowa. Sai ki ce mishi gashi gashi ga yanda aka yi, ta ce ta kira shi waya bata shiga ba, amma ga inda nake. Shikenan sai ta ce min to. Muka zauna muna ta jiranta, muna ta jiranta, shiru bata dawo ba. Sai ƙanwata ta ce to bari ta bi ta. Tana fita za ta bi ta, sai suka haɗu a waje. To ni kuma ina driving ɗin gidan ba su sani ba. Sai tana ce mata tana ina? Sai ta ce ai tana ɗaki. Ta ce to ni kin ga na rasa me zan zo in gaya mata. 10 saura fa na dare bata dawo ba. Sai ta ce me ya faru? Sai ta ce ai cewa yayi in tafiya ta in rabu da ita.
Kaddara ko ganganci.
Sai an wata ce au haka yace? Kan su karasa magana kawai suka ga na fito. Sai na ce au haka ya gaya miki? Sai ta ce gaskiya haka ya ce min, amma rabu da shi kawai mu tafi ki haihu, ni ko nawa ne zan biya. Sai na ce ni kuma wallahi ba za ki biya min kuɗin haihuwa ba, gwara in tafi gida. Sai ta ce kamar ya ki tafi gida? Ba za ki tafi gida ba, kawai ki zo ki koma gidansa. Na ce wallahi ni kuma ba zan koma gidan shi ba. Muka dai dinga yi, ta ce faɗa kuka yi ne? Na ce ni wallahi kalau muka rabu da shi. Ta ce to ba za ki tafi gida ba, wuce mu je. Ta ja ni muka tafi. Muna tafi ma da ƙyar nake tafiya har muka je gidan. Muna zuwa sai muka tara wai har ya an rufe gida. Kuma gidan sai a kai 12 saboda sana'ar ta ba a rufe gida da wuri. Shikenan muna ta bugu, muna ta bugu, da ke akwai almajirai haka dai ajiye a gidan, sai suka fito suke ce min auke ce? Na ce musu eh ni ce. Suka ce to ai kuma yanzu nan ma alhajin ya shiga. Na ce to ai ni kuma mun zo tun ɗazu muna ta bugu bai buɗe ba. Sai suka kira shi a waya suka ce ai ni ce. To yana buɗewa kawai yana gani na sai ya tsaki sai ya gaba. Sai makwaciyar ta ce to da niyya ta in shiga ki haihu gabana, amma ke mata gida an miki haka, gaskiya ba zan shiga ba.
Na dai miki alƙawarin zan kwana ina miki addu'a Allah ya sauke ki lafiya. Sai ta tafi.
Ni da mai kwana ina
Eh, sai ta tafi, tana tafiya na shiga gidan na
Ba ta gyangyaɗi ba ta tabbata.
A in ya zo yi za a yi bari.
Wai kwana ta
Ko mai naƙuda a in gyangyaɗin ya zo ana yi.
Kai, wannan abin dariya da yawa yake.
To shi kenan, sai na shiga ɗaki. Ina shiga sai na tambayi yaro na, nace yana ina, a kawo min shi. Sai ta ce wai ai yayi bacci. Sai ta biyo ni ta je ta zauna min a gefen gado. Sai na ta ce ya naga hakkin dawo? Na ce in ai ba haihuwa bace. Ta ce ba haihuwa bace ba kuma? Na ce na nemi guri haka ma na hau canja kaya. Kawai sai ta nemi guri ta zauna. Na juya na ce mata, na ce miki ba haihuwa bace ba, ki kawon shi zan rufe ɗaki. Sai mun fumfur, sai kamar bata ji ni ba. To kin ga ita naƙuda ai ba za ki danne ta ba. Tana zaune ina naƙudan nan, wallahi bai leƙo ba. Bai leƙo ba, ita ma kuma tana zaunan nan sai dai ta ɗan yi gyangyaɗin ta, tana zaune tana tattofa min yawo, ni ban san me take tofawa ba. Har kusan asuba ina naƙuda. Asuba na yi sai ta tashi haka za ta fita, lokacin kuma irin ma kawai ɗa zai fito, kin gane? Sai irin na ɗan riƙe ta nake cewa dan Allah kake fita, kawai sai ta fincike min hannu, me zan zauna in yi, ba zan yi sallah ba kenan? Sai na ce a'a, kawai sai na sake ta. Tana fita sai na tana ce mishi wai ina ga fa da gaske haihuwar ce.
Ta ce.
Sai ya ce au haba, ta ce i. Sai ya ce to je ki ɗaukan mukullin mota. To shi ya fita, ita kuma ta tafi ta kai mai mukulli, kafin ta dawo kawai ta ji kukan yaro.
An haihu.
Eh. Kawai tana shigo wannan sai ta yi la au namiji ne? Kawai sai daga kai na kalle ta na ce eh namiji ne. Sai na ɗauki yaro haka na ke ɗan goge mishi jiki, don rashin kunya ai kya bari dai a zo a ɗaga shi. Na ce waye taya ni naƙuda, zan bar shi ne sanyin tari ya kama shi, ai gwaran ɗauke shi. Sai ta tafi da gudu ta je ta kira wannan maƙociyar tamu. Tana kirawo ta ta shigo, dole dai kin ga ai tunda ta iya makirci. Mai addu'a kan ita aka kirawo. Sai ta zo dai suka gyara guri, aka yi wa yaro wanka, ni ma ne wanka. Sai maƙociyar ta take ce mata gashi aka yi wa babansa. Sai ta kamar bata ji ba, sai ta fice. Da ta fita sai nake ce maƙociyar tamu, ni fa gani nake na ƙaru sai an min ɗinki. Ta ce to, na ce gaskiya. Sai ta ce to bari a gaya mata. Shikenan sai aka gaya mata, aka ce ta gaya mishi. To ina jin shi sai yake ta wai ta san wani karuwa ne, ita duk salon a ci kuɗi ta sani, kaza kaza, ya dai dinga mita. Sai ta can dai me ya gani me ya gani ban sanya suka yi ba, kin ga ai dole dai ba za a so ƴan uwana su zo a tarar ba a yi min ɗinki ba. Sai muka tafi. Muna tafiya jira nake in ga ya kalli ɗa ko ya karɓi ɗa, duk ba a yi ba. Muka je aka yi min ɗinki, sai aka gari irin tun da rabona da abinci tun karyawar da na yi ɗin nan ta washe gari. Sai mata take cewa ai abin da ma ya ja min tsayin naƙuda tunda ban haihu ba kin ga sai asuba maimakon 9 na daren nan da aka ce, abin da ya ja min tsayin naƙuda yunwa ce.
Ba a ƙoshi ba.
Eh, sai ta ce to aje a samu min hana da madara. Sai ta je, sai yake ta masifa, me ya haɗa ɗinki da wani maltina da madara? Kin ga ya mata a baya duk wanda na sha. Sai ce yake ta dai mita, sai gashi an je an siyo maltina ɗaya madara ɗaya. Ita kuma mata tana ganin a motar da muka zo, to in an jima kuma me za ta sha? Ta gaya mata, sai ta in ai zai siya. Aka dai buɗa min haka na shanye, aka yi min ɗinki muka taho. Ni dai ban ga ya karɓi ɗa ba. Muka dawo gida, ya shirya ya ficewarsa. Ya dawo da daddare ya leƙo irin ko ya ce me ya faru. To a lokacin dai ina ta jira in ji ya ɗan shigo, tunda wai ka haihu a ce ya jiki ya jariri kaza, bai mun ba, ya wuce ɗakin ta je ya zauna. Haka har dai na gaji na fara gyangyaɗi, na tafi na je ne kwanciya ta. Washe gari da safe sai ta zo haka ta ɗan kawo min ruwan Lipton, baƙi fa ruwan Lipton, wai ka haihu a kofi. Ta kawo a kofi, aka gutsuro min ɗan biredi aka kawo min.
Babu ne koya?
Wane babu ba abin da ba biredi babu, sai dai wallahi da ke tana da rowa, sai dai fa idan naga ya fara fumfuna fa ni in ce mata ya kamata a bada shi. Ba za ta yi kyautar shi ba. Shikenan aka kawo min, nace to ya za a ka haihu ba ko ƴan madara ko wani abu? Sai ta ce min in ai yanzu ya ce ta yara yara ne za su dinga sha. Sai na ce to shikenan. Sai dai fa idan ni na ji shigowarsa sai in maza in leƙa in ce sannu da zuwa. Sai ya ansa a ciki haka ya wuce wasa. To ana nan ana nan dai sai da aka yi kwana ko 5 ne sai gashi an kawo min rigar jariri guda 4.
Daga 40?
Eh. Guda huɗu da irin pampers ne ko 15 ce, wata 'yan mitsitsiya irin ko irin bes ne haka da wando guda biyu. Sai wata 'yan fida mai ɗan kacau-kacau a sama, 'yan mitsitsiya. Sai na je na ta ce ta shigo tana dariya, ga kayan barka. To jira nake ga kayan barka, kawai na gano kayan barka a 'yan leda, na ce kai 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 kayan barka, na ce to an gode, irin dai ban nuna mata wani abu ba. To na fita sai na ga ashe baya ɗakin shi, yana ɗakin ta. Sai na je na ce mishi na ga kayan jariri, an gode, Allah ya ƙara buɗi, kaza kaza. Bai ɗaga kai ya kalle ni ba. Sai na fito. Bayan na fito sai gashi ƙannan shi sun shigo, suka kawo kaya, suka ce wai gashi in ji shi, shi ya turo su. Sai suka fita. Suna fita sai ya aiko ta ya ce wai kala biyu zan ɗauka.
A ciki?
Eh, a tamfa ɗaya, les ɗaya, kuma ɗinkin 500 500 za a yi. Sai na ce 500 500, ta ce i. Sai na ce to, na ce har na 500 500. Kawai ta ɗan yi sheƙeƙe tana kallon na mamaye da ita wata shashasha. Sai na ce cap ɗina, na ce aiko na gode. Na ɗauka na duba haka, na ɗauki les ɗaya, a tamfa ɗaya da ya ce, na ɗibi ragowar na je na kai mai. Na ce to na ɗauka, Allah ya ƙara buɗi, kaza kaza. Sai ya miƙon 1000.
500?
Eh, irin har jikin sarawa yake yi na 500 500. Na ce ai an gaya min. Kawai da gida, kawai na da kai ɗaki, kawai sai na jira kama kuka. Na ce ɗinkin 500 500 wanda guri kaza ma yake kai mana ɗinki.
Akalla ba ƙasar ba a nemi kuna nawa?
Gaskiya tunda maza ne suke yi, ba zan ce wai ga na kaza da ake yi ba, amma gaskiya yana ɗinki mai tsada.
Ga lokaci kuma mai tsada yayi. Masu sauraro, a tara a shiri na gaba.